Wannan sallama ta gaisuwa, abinda ake so idan mutum ya ce assalamu alaikum, ka ce assalamu alaikum ko wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaga ka gaishe shi gaisuwar da ta fitata, ko kuma kai masa raddi da irin tasa, assalamu alaikum, alaikum assalam, ko assalamu alaikum, duk ɗaya ne, an gane? Amma a sallama sallah da yawa mutane za su ji a Saudiya ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko ba haka suke faɗa ba? Mu kuma yan kiɗan ka na jiwo, yan kiɗan ka na jiwo, wato sai mu bar mazhabin. A mazhabin Imamu Malik, assalamu alaikum wa rahmatullah shine sunna mu'akkada, ko assalamu alaikum? Assalamu alaikum shine sunna mu'akkada a mazhabin Imamu Malik. Assalamu alaikum wa rahmatullah daidai ne, amma ba a mazhabin Imamu Malik ba, a mazhabin Shafi'awa ne. Saboda haka kiɗan ka na jiwo da duk abin da muka ji bai kamata mu riƙa ɗauka muna yin aiki da shi ba, sai idan tukunna mun binciki mazhabin nan. Idan muna aiki da mazhabin, domin zamanin nan namu abin tsoro, da yawa za ka ji mutum ya ce ani ba ruwana da mazhabi. A wannan zamanin namu wani kurin wani tsinkera bai kai muƙalladi ba ma, butara ta yi yamma bai kai ta ba, billahi la ilaha illa huwa, muqallidin bai kai butara ta yi ya bai kai ta ba, amma zai ka ga ni ba ruwana da mazhabi, ga hadisi. Mujtahidi shine yake da ikon yin haka, amma ba mutumin da yake ba mujtahidi ba. Mujtahid shine zai ce maka abin da na gani a hadisi da shi zan yi aiki. Amma wanda yake ba mujtahidi ba bai isa ya ce zai kafa hujja da ainihin hadisi ba, tunda kai ba mujtahidi ba. Yawwa, to shikenan.